Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ba Ahlul Kitab ba ce, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda suna fita ya dawo kusa da ita ya ɗago fuskarta, hawaye ya gani shar-shar yana sauka daga idanunta. Domin ba ƙaramin jin haushin hana ta zuwa school ɗin ya yi ba, babban abin da ta tsana ma takura matan da zai yi. Zuciyarsa ce ta harba da ƙarfi ganin amanar tashi tana kuka, kuma ya san duk shi ne sila. Rungumo ta ya yi ya fara shafa bayanta tare da ɗan bubbuga bayanta. Magana ya fara yi a hankali, "Tima, ki yi haƙuri, na san laifina ne, ni na jawo zubar hawayenki. Amma Tima, yaya zan yi? Kin san rayuwa ba za ta yiwu mutum ya yi ta tafiya cikin duhu ba. Daga lokacin da mutum ya gane kuskurensa ake son ya ɗau gyara. Na gane kwaɓar da na yi ta tafkawa a baya, na sakaci da amanar ɗan uwana. Ban yi wa kaina adalci ba Tima, ban san me ya rufe min ido ba. Ban san me ya sa ni Abid na so halakar da kaina ba, wajen tauye haƙƙin wanda haƙƙinsa yake rataye a wuyana ba. A matsayina na shugaba a kanki ba zan rabauta ba, matuƙar na mutu ina zaluntar ki tare da tauye miki haƙƙi, Tima. Wannan faɗin Allah ne da manzonsa. Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani, ku ba wa dukkan wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Sannan manzon Allah ya ce babu wani shugaba da zai mutu alhalin yana zaluntar wanda yake shugabanta, face Allah ya haramta masa aljanna. Ɗago ta ya yi daga kan kafaɗarsa ya ci gaba da cewa, me kike tunanin zan ce wa Allah, Tima? Allah fa babu ruwan shi da cewa auren haɗi aka mana. Dole kina da haƙƙi a kaina, ni ma kuma ina da haƙƙi a kanki. Idan har muna son tsira dole sai mun sauke waɗannan haƙƙoƙin. Ki yi haƙuri. Na san na yi kuskure, amma yanzu ga ni durƙushe a gabanki. Ina mai neman gafararki, ki yafe min sannan ki taimaka min mu kawo kyakkyawan canji a cikin zamanmu. Ki tallafe ni ki ɗauke ni a matsayin mijinki mu yi zama irin wanda dukkan ma'aurata suke yi. Domin cika burin masoyinmu mai ƙaunarmu Fahad. Ɗago haɓarta ya yi ya fara share mata hawayen da ke malala a kan fuskarta tare da ƙura mata ido. Ita ma shi ɗin take kallo. "Tima, kin amince za ki ban goyon baya a kan ƙudurina? Kin amince za ki sake da ni? Kin amince za ki ɗauke ni a matsayin miji?" Wani sabon kukan ne ya ƙwace mata domin ta tuno da Fahad ɗinta. Hankalin Abid idan ya yi miliyan to duk sun tashi. Sake rungumo ta ya yi a jikinsa, a ruɗe yake cewa, "Mene ne Tima, mene ne? Don Allah ki yi haƙuri Tima, ba zan tilasta ki ba. Idan kin ga ba ki shirya zama da ni a matsayin miji ba, zan jira ki har lokacin da za ki canza ra'ayi. Amma zan so cikar burin ɗan uwana." Shi ma hawayen ne suka fara wanke masa fuska saboda ya tuno da ɗan uwanshi. Kuma ya san abin da Tima take tunawa kenan, domin babu ranar da za ta fito ta koma zuwa ga mahaliccinta bai tuna Fahad ba. Da irin ƙaunar da yake nuna musu da biyayya, ya san ya yi rashin ɗan uwa mai tsananin biyayya a gare shi. Ko lokacin da Fahad ya yi dabanci da shaye-shaye bai taɓa yi wa Abid rashin kunya ba. Jin hawayen Abid na sauka a wuyanta ya sa ta dakata da kukan, ta ɗago kanta tana kallon sa. Maganganun da suka yi da Aisha ne suka fara dawo mata da irin shawarwarin da ta ba ta. Zuciyarta ce ta fara faɗa mata, "Tima, kar ki ɓata lahirarki a kan abin da kuka yi, ba zai canza ba. Mijinki ne wannan yake hawaye a kanki, me za ki faɗa wa Allah a kan hakan? Ko kina nufin ba ki gode wa Allah ba ne a kan jarabawar da ya jarabce ki da ita? Kina nufin akwai rashin adalci a kan hukuncin da Allah ya yanke a kanki ne? Kina tunanin Abid bai dace da rayuwarki ba sai Fahad? Bayan wanda ya halicce su ya fi ki sanin komai a kansu duka? Shi ya ƙaddara aure tsakaninki da Abid. Me ya sa ba za ki watsar da komai ba ki zama mace ta gari a gurin mijinta, mai sanya shi farin ciki ba ne? Ba mai sa shi baƙin ciki ba. Ko ba wannan ba, akwai alƙawarin da kika ɗaukar wa Aisha, cewar za ki miƙa wuya wa auren nan." Tana gama tuna hakan ta yi sauri ta rungumo shi ta kwantar da kanta a kan kafaɗarsa. Ta fara magana cikin muryar kuka. "Yaya Abid, please ka yi shiru, kar ka ƙona ni da hawayenka. Don Allah kar ka min kuka. Na amince zan zauna da kai a matsayin mijin aure, ka yi haƙuri, ba zan sake ba."
Ɓamɓaro ta ya yi daga jikinsa ya ƙura mata ido, sannan ya lakuto hawayen da ke kwance kan fuskarta da yatsansa ya nuna mata. Yaya zan amince da abin da kika faɗa, Tima? Bayan kina magana ne tare da zubar hawaye. Mene ne shi kuma hakan, Tima? Kukan ne ya sake ƙwace mata. Ya daɗe yana kallonta don ya rasa ma me zai yi kuma. Da ya ga ba zai iya jurewa ba sai ya tallafo haɓarta da hannayensa. Har suna jin hucin juna. Mene ne dalilin zubar hawayenki, Tima? Ki faɗa min, duk rintsi zan miki duk abin da kike so. Matuƙar waɗannan hawayen za su bar sauka daga fuskarki, Tima. Ke amanata ce, ki ban damar kiyaye amanar ɗan uwana, Tima. Cikin muryar kuka ta ce, Fahad. Sai da zuciyarshi ta harba da ta faɗi haka. Kamo hannunta ya yi ya miƙar da ita tsaye ya fara tafiya riƙe da hannunta, a ransa kuwa cewa yake, dole ki tuna da Fahad, Tima. Abubuwan tunawa da Fahad suna da yawa wanda har abada ba zai yiwu ki manta da su ba, dole zan miki uzuri. Har toilet ɗin ɗakin barcinsa ya kai ta sannan ya ce, ki yi alwala Tima, za ki ji sanyi a ranki, kin ji? Ɗaga masa kai ta yi sannan ta fara alwalar sai da ta gama tsaf. Ya sake kama hannunta kai tsaye kan gadon ɗakin ya wuce da ita ya zaunar da ita. Shi ma ya zauna a kan bedside drawer ya kamo hannayenta. Tima, na'am. Tima, na san dole zuciyarki za ta dinga tunawa da Fahad saboda tarin alherorinsa a gare ki da irin ƙaunar da kuka nuna wa junanku. Ni shaida ne a kan hakan. Amma ki sani, yawan kuka da damuwa alama ce da take nuna rashin godiyarmu ga Allah a kan hukuncin da ya yanke mana. Fahad ɗan uwana ne, ina ƙaunarsa. Babu wani bayan iyayena da na so kamar Fahad a rayuwata. Amma dole ne na rungumi ƙaddarar da Allah ya rubuta min saboda musulmin ƙwarai da tawakkali aka san shi, da cikakkiyar miƙa wuya wa duk wani hukunci da Allah ya hukunta a kan shi. Ki yi haƙuri. Fahad ya riga da ya mutu, ba zai dawo ba. Addu'armu kawai yake nema, ba zai so kukanmu ya fi addu'armu yawa a gare shi ba. Kar ƙaunar da muke ma Fahad ta sa mu salwantar da lahirarmu. Kin ji Timata? Ya ƙarasa maganar cikin kwantar da murya ba laifi, sosai ta ji daɗin alwalar da ta yi domin wani irin natsuwa ya saukar mata. Murmushi ta masa tare da gyaɗa kai, yawwa my Tima, ni kuma na miki alƙawarin zan riƙe ki da amana, zan tattala ki, zan ririta ki, ba zan bari ki yi kuka da aurena ba in Allah ya yarda. Za ki kasance cikin aminci a gidana domin ke amanata ce, kin amince da ni a matsayin miji, Tima? Ya ƙarasa maganar tare da ɗaga mata gira, rufe fuskarta ta yi da tafukan hannayenta domin sai ta ji kunyarsa ta rufe ta. Dawowa ya yi kusa da ita ya zauna ya janye hannayenta daga kan fuskarta. Kunyata kuma Tima? Ni fa mijinki ne, please say something, kin amince? Sake gyaɗa masa kai ta yi amma ta kasa magana. Yawwa ‘'yan matana, to yanzun ya za a yi na tabbatar? Kallonsa ta yi da alamar ba ta fahimci me yake nufi ba. Eh, ni ban tabbatar ba. Muna zaune kamar na zo hira. Ya faɗa har da rangaɓar da kai. Ban fahimce ka ba Yaya Abid, wane irin tabbatarwa? Murmushi ya ce, ko ɗan kiss babu? Yaya za a yi na tabbatar? Idan ana son na tabbatar a ba ni hot kiss ɗaya kawai. Zaro ido ta yi waje sannan ta yi sauri ta rufe fuskarta. Ba za ki yi ba ko? Ya faɗa yana murmushi. Girgiza kai ta yi ba tare da ta buɗe ido ba, to shi kenan. Tunda ke ba za ki yi ba, ni bari na tabbatar miki maganganun da na faɗa miki gaskiya ne. Sun kai 5 minutes a haka sannan ya sake ta, sai ga su Tima da ake shirin gudu an kasa tashi, sai mai da numfashi suke kamar waɗanda suka yi gudun fanfalaki. Zamewa Abid ya yi ya kwantar da kansa a kan fulo, ita ko Tima ta daɗe ba ta tashi daga inda take zaune ba. Sannan ta tashi. Kallon fuskarta ta yi a madubi ta ga yadda duk ta firgice, sai sauke numfashi take yi, ba ta san lokacin da ta yi dariya ba. Ba ta san lokacin da dariya ta ƙwace mata ba, tana faɗin, wai ashe ni ma matsoraciya ce? Wanko fuskarta ta yi ta fito, yadda ta bar Abid haka ta gan shi, ba ta yarda ta sake komawa kusa da shi ba. Ta bar ɗakin ta je ta ɗauko musu breakfast. Ta daɗe tsaye a kan shi ta rasa me za ta ce masa. Ita kuma tsoron zuwa kusa da shi take yi don ba ta san me zai sake mata ba. Yaya Abid, na kawo breakfast ɗin. Shiru ta ji ba amsa, a ranta ta ce, to ko har ya yi bacci. Saɗaf-saɗaf ta tako kusa da shi ta tsaya a saitin fuskar shi. Zama ta yi da nufin ta tashe shi, sharaf ta ji ya cafke mata hannu.
Saboda ba bacci yake yi ba, yana ganin yadda take saɗaɗowa. A firgice ta ce, "Don Allah Yaya Abid, ka yi haƙuri, ni wallahi yunwa nake ji, ka zo mu ci abinci please." Dariya ya ƙyalƙyale mata da shi ya lakaci hancinta, matsoraciyar amarya. "Mu je, ai ni ma yunwar nake ji 'yan mata." Murmushi ita ma ta yi tana sussunne kai, yana maƙale da ita suka yi break ɗin. A ɓangaren Minat da Munirat kuwa, a yau ne suka tashi daga Najeriya zuwa Kamaru domin aiwatar da mugun manufarsu a kan Tima da Abid. Abin da ba su sani ba, kariyar Allah ba ta mutum ba ce. Ko ɗaya wata halitta ba ta da ikon cutar da wata sai da izinin Ubangiji. Sun ci sa'ar ganawa da bokan nasu da zai musu aiki, kuma ya ɗaukar musu alƙawarin raba tsakanin Abid da Tima har abada. Amma da sharaɗin ba za ta yi sallah ba na tsawon sati 2 saboda wankan magani da za a mata. Wanda da zarar sun yi ido huɗu da Abid, duk umarnin da ta ba shi zai aiwatar, ko da cewa ta yi ya rabu da iyayensa gaba ɗaya. A farko Minat ta tsorata, amma zuga irin ta Iblis da Anty Munirat da take ce mata ta amince kawai, idan ya so daga baya ta tuba, ya sa ta amince. Tsawon sati 2 aka ɗauka ana tsafe Minat, kuma a cikin sati biyun ne shaƙuwa mai ƙarfi da soyayya ta ƙullu tsakanin Tima da Abid. Saboda naci da tattalin da Abid yake nuna mata ne ya sa ita ma take ba shi kulawa ta musamman. Idan ya maƙale mata ba ya ƙaunar ko nan da can ta je. Ummi da Abba ma zuba wa sarautar Allah ido suka yi, domin gaba ɗaya Abid ya rikiɗe. Ko ofis yanzu bai damu da fita ba. Da Abba ya yi magana zai ce bai warke daga stress ɗin da ya samu na hidimar ofis ɗin ba ne. Ita ma zuwa yanzu ta gane ƙamshin turarenta yana ɗaya daga cikin abin da yake ruɗe Abid. Don wani lokacin da ƙyar take ƙwatar kanta a hannun shi saboda yanda yake birkice mata. Har tsoro abin yake ba ta. Cikin wani dare daga cikin dararen da suka gudana a cikin sati biyun nan, da ya kira ta da sunan wai ta kai masa fresh milk, ai ta ga fresh milk kuwa. Don sai da ta masa kuka shar-shar da hawayenta kafin ta samu Abid ya bar ta ta tafi ɗakinta. Don cewa ya sai ta kwana a ɗakin. Saboda a ranar rigar barci ce a jikinta, ta ci turarurruka. Don har ta yi shirin kwanciya ya kira ta, sai kawai ta zumbula dogon hijab. Tana zuwa kuwa Abid ya cire hijab ɗin. Ba shiri da safe Abid ya kai wa Abba maƙullan ɓangaren TV. Karɓa Abba ya yi ya ajiye tare da faɗin, "Ka kyauta." Jin Abba bai faɗi lokacin da za a ba shi Tima ba ne ya sa ya ƙi tashi, ya sunkuyar da kansa ƙasa. "Lafiya Abid, yaya aka yi?" In ji Abba. Kame-kame ya fara tare da sosa kai, "Abba, na ce yaushe Timan za ta koma ɓangarenta?" Murmushi Abba ya ce, "Ai kai ne mai iko a kanta Abid, duk lokacin da ka so ta koma sai ta koma." Da sauri Abid ya ce, "Ko yau ma Abba, ta koma kawai." Dariya ma Abid ya so ba wa Abba. "Ba dai yau ba Malam Abid, sai dai nan da kwana 3. A bi a hankali ko?" Kamar maraya ya ce, "To na gode Abba, Allah ya ƙara girma." Jikinsa a mace ya bar ɗakin Abba domin ba haka ya so ba. Ya so a ba shi matarsa a yau, amma mutum da matarshi a ce sai an ja masa rai. Ni ko na ce haba, ashe matarka ce Abid, lallai ka ji jiki. Ni dai har kullum ina ba wa mata shawara, ado da kwalliya da tsafta don Allah. Ga shi Abid da ya ba wa Minat zuciyar shi, cikin sati 2 yana neman karya ta, yana neman ƙaryata kanshi. Domin tabbas idan Minat ta tsaya bin magungunan bokaye, to lallai tana gab da rasa matsuguni a cikin zuciyar Abid. Zaune suke da Aisha tana ƙara mata ƙarfin gwiwa akan hanyoyin da za ta bi gurin mallake Abid cikin sauƙi da kuma shimfiɗa rayuwar aurensu cikin farin ciki da ƙaunar juna. Shiru Tima ta yi tana kallon Aisha domin ita tsoron Abid ɗin take ji ma, saboda yadda yake birkice mata. Tana tunanin ranar da za a kai ta gare shi. "Kin san me nake so da ke Tima?" Kaɗa kai ta yi alamar a'a. "Ina son ki ban hankalinki da kyau ki ji abin da zan zayyano miki, wanda zai taimaka miki wajen zama da mijinki lafiya." Ba ta kai ga ƙarasa maganar ba suka ji wayar Tima tana ƙara. Kallon fuskar wayar Tima ta yi ta ga Sweet Abi na yawo a kan wayar. Kallon Aisha ta yi ta ce, "Mayen ƙarfena ne, yanzun haka gurin aikinsa ya baro. Zai zo ya takura min." Dariya Aisha ta mata ta ce, "Ba ruwana wallahi, kun fi kusa, ban son gulma."
Ɗaga wayar ta yi tana hararar Aisha, salam. Assalam wa alaikissalam. Amana ta, na'am ya Abi. Amana ta na dawo, yunwa mijinki yake ji, me zai samu? Me kake so? Duk abin da amaryata ta girka min da hannunta zan ci. Sai da ta lumshe ido ta buɗe sannan ta ce, ban 30 minutes ya Abi, yanzun zan kawo maka. To me za ki faɗa min mai daɗi kafin ki zo? Kallon Ishat ta yi sannan ta ce, ina da baƙuwa fa. Cikin shagwaɓa kamar kuma mai raɗa. Wace baƙuwa ce haka zuwanta zai hana ni jin daddaɗan kalamai daga bakin matata? Friend ɗita ce. Ba ki da uzuri yarinya, faɗa min magana mai daɗi kawai. Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, don Allah ya Abi ka bari idan na zo sai na faɗa maka. Kwaikwayar muryarta ya ce, gaskiya matar ya Abi, ni yanzun nake so ki faɗa min. Hannu Aisha ta mata alamar ta aikata abin da Abi ɗin yake so, kar ta tsaya jayayya. Cikin rashin sanin me za ta ce ta fara magana, mijina, sai kuma ta yi shiru. Ina jin ki. Murmushi ta yi mai sauti kafin ta ce, mijina tauraro na mai hasken gaske. Cikin darare masu cike da ni'imomin Ubangiji, babu wani abu da ya kai darajar mijina ko ƙimarsa. Ta fi ta zinare da azurfa. Mijina yana daga cikin jin ƙai da ni'imomin Ubangijina a gare ni. Na yi zarra wa sauran mata domin na yi dace da miji mai cikakken zati. Akan iya samun maza in an yi rank between 5% to 90%, amma nawa mijin 100% ne. You brought sunlight to my life. Ta ƙarasa maganar cikin dasasshiyar murya wadda ta gigita Abid domin kasa magana ya yi, sai da ta ce ya Abi. Sannan ya sauke ajiyar heart ya ce, na'am my Tima. Jujjuya idonta ta ce, yaya dai Tima? Ki bar girkin nan kawai ki zo. Yunwar fa ya Abi? No, I'm okay now, ki zo kawai. Haba ya Abi. Ka bari na haɗa maka abinci, ban son ka zauna da yunwa. Ta faɗa tana wani kashe murya tare da narke ta. Ki zo kawai Tima, ban son jayayya. Afuwan ya Abi, ban minti 2. Katse wayar ta yi tare da sauke ajiyar zuciya sannan ta kalli Aisha ta ce, ni Tima na ja wa kaina sai yadda Allah ya yi da ni yau. Dariya Aisha ta sake ƙyalƙyala mata da shi har da tafawa. Ni wallahi ya burge ni. Gara ya min maganin ki yanzun dai, tashi ki tafi. Tun bai biyo ki nan ba. Harara ta banka wa Aisha. Wallahi ke ma lokacin ki zai zo, sai na rama dariyar da kika min. Za ki san kin min. Tana gama faɗin haka ta wurgar da wayarta a kan gado ta kama hanyar fita tana cewa, ki jira ni yanzun zan dawo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.